أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم
The Secretary to the Government of Zamfara State, Alhaji Kabir Balarabe Sardauna, the Chief of Staff, Government House, Malam Ibrahim Suleiman, the Head of Service, Alhaji Kabir Muhammad Gairi, Your Royal Highness, the emirs of the 19 Emirate Councils across Zamfara State, led by His Royal Highness the Emir of Anka and Chairman, Zamfara State Council of Chiefs, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, Honorable Commissioners and Honorable Special Advisors here present. Your Excellency, let me recognize
Wannan musabaka mun fara ta da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, kuma in Allah ya so Asabar ta sama za mu dawo wajen bikin ruhewa. Allah Ubangiji ya gwada mana wannan rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Please, a takbir. A takbir. That has been an eloquent, well and articulated welcome address by the chairman of the local organizing committee of the 37th edition of the National Quranic Recitation Competition and the Deputy Governor of Zamfara.
Garin mai albarka, insha Allah za a yi shi satin ɗaya, a yi tawassali da karatun Kur'an, mu roki Allah, Allah ya kawo lafiya gaba ɗaya a kasan Zamfara da kasan Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Jama'a, ba abin da ya kai haɗin kai. Ina roƙon mutanen Zamfara gaba ɗaya su ba da haɗin kai ma gwamnatin His Excellency Bello Muhammad Matawalle, don saboda shi haɗin kai ba abin da ba zai kawo ba. In ba haɗin kai ba za a samu lafiya ba. Ko ina akwai rashin haɗin kai ba za a samu lafiya ba. Don saboda haka wannan gwamnan yana nema a taimake shi, a hada a bashi haɗin kai don saboda ya yi nasara. Musamman ka riƙe mulki a kasan da akwai ta'addanci akwai wahala. Dubban kudinmu, miliyoyin da muke samu yana tafiya wajen a ba da tsaro a kasa, a saya kayan aiki da makamantansu da abinci makamantansu. Kuma a shekara hudun da muka zanna, alal hakika mun samu matsala da yawa akan tattalin arziki, musamman wannan annoban da ya zo ana ce mishi COVID-19, da yaƙin da yanzu ana yi a Russia da Ukraine ya sa tattalin arziki ya sauka. Kuma duk gunda akwai ta'addanci, revenue da ana tara state babu, mutum ba zai iya gane ba sai ya shiga wannan ofis. Don saboda haka kowa da kowa a kasan Zamfara a yi haƙuri, mu yi addu'a, mu yi azumi, mu roki Allah, Allah ya sa wannan kasa mai albarka ta samu zaman lafiya, kasan Arewa gaba ɗaya ta samu lafiya, da kasan Najeriya duka a samu lafiya. Insha Allah gwamnatin Borno za mu hada kai, za mu yi hulda da gwamnan Zamfara, mu tabbatar cewa mun ba fifiko a Islamic education a jihohinmu. Musamman za mu yi establishing high Islamic colleges da yawa, don saboda yara mu da yawa ba sa cikin makaranta. In mun kafa high Islamic colleges da yawa, yaran da sun girma almajirai mu a cikin shekara 2 za su iya su yi rubutu, su yi karatu a boko, kuma za su iya su je har university su yi karatu. Insha Allah za mu yi wannan. To jama'a, ina roƙon kowa da kowa mu yi addu'a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, mu yi addu'a shugabanninmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ba mu kasa lafiya, kuma Allah ya sa a gama wannan bikin lafiya lau, da fatan Allah zai ba mu lafiya. Gwamnatin jigan Borno, don saboda nasaran wannan bikin da ake yi, zai ba miliyan 10 ma wannan wayanda suna wannan bikin, Don saboda a gama bikin lafiya. Jama'a, salamu alaikum.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت
التكبير! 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 Mai girma gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, Allah ya saka da alheri, ya ba da zunzurutun kuɗi naira miliyan 10 ga kwamitin da ke shirya wannan musabaka. Allah ya saka masa da alheri da duk 'yan tawagarsa. Haka ma akwai ƙungiyar G14 Matawalle Youth Mobilization, su ma har a gama wannan musabaka za su ba da ruwan da za a sha da ruwan da za a sha. Haka ma mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, Alhaji Abubakar Sarkin Fawa Dambo, ya ba da hijabai ga matan da suka zo yanzu guda 250 a raba domin a ci gaba da sauran hidimomi. Your Excellency, other distinguished personalities, with your kind permission, may I invite the Vice Chancellor of Usman Danfodio University, Sokoto, Professor Lawal Bilbis, an indigene of the soil, who is ably represented by the acting Vice Chancellor, Professor Yusuf Said, to come to the podium and deliver his address. The Professor, sir. A daidai wannan lokaci muna gayyato mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto, Professor Lawal Bilbis, wanda Professor Yusuf Sa'idu ke wakilta, domin ya gabatar da jawabinsa. Ana za a takabir. التكبير! التكبير! Professor.
أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Honorable Dr. Bello Muhammad, MON, Your Excellency, the Chairman of today's occasion, Professor Babagana Umar Zulum, the Executive Governor of Borno State, may I, for the exigency of time, request Your Excellencies to be allowed to adopt the already established protocol. I wish to express the sincere apology of our Vice Chancellor, Professor Lawal Suleiman Bilbis, for being unavoidably absent from today's event, though he is with us online from the United Kingdom. He had to travel at the instance of the National Universities Commission to United Kingdom to attend to some official engagement. He has, however, asked me to physically represent him. It is my singular honor and privilege to read his address as follows. All thanks and praises are due to Allah, the most beneficent, the most merciful, creator and cherisher of mankind, the heavens and the earth, and all that is within and between them. May his blessings, peace, salutations be upon the best of mankind, the seal of his prophets and messengers, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
In the 37th edition of the National Quranic Social Competition, and the competition of the state. The guest speaker, let's welcome forward to the debut the chairman of the Development Works, Professor Sheikh Ibrahim Ahmed. Welcome, sir. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله
وأصحابه والتابعين. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawalle, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanaje shi musamman don yanayi mai wahala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan aje wasu bayinsa domin wasu yanayiyyuka. Muna fata Allah ya riko da hannunka a wannan yanayi da wannan jiha tamu take ciki, ka zama jagora cikin tabbatar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha. A shugaban taro wanda aka kyautata zaɓo shi musamman domin ƙasan Borno ba ɓoyayye ba ne matsayinta cikin hidiman Alƙur'ani mai girma. Kwanan nan ana yaɗawa cewa Nigeria ita ce ƙasar da tafi yawan mahaddata Alƙur'ani. Babu shakka babu wani mahaddaci a wannan ƙasa gaba ɗaya da zai ce shi kansa bai karatu a Borno ba, malaminsa bai yi ba, malamin malaminsa bai yi ba. Duk wani wanda ya haddace Alƙur'ani, ko shi kansa, ko malaminsa, ko malamin malaminsa, ya karanci Alƙur'ani a hannun malaman Alƙur'ani na ƙasan Borno. Saboda haka babu mamaki idan an gayyaci mai girma Profesa Babagana Umara Zulum a matsayin shugaban wannan taro. Shugabanni, ina roƙon afuwa a dukkan sauran jagorori, sarakunan gargajiya, shugabannin al'umma, manyan malamai, mu taru gaba ɗaya mu gaida malaman Alƙur'ani mai girma, mu yi jinjina ga waɗannan bayin Allah waɗanda suka sadaukar da rayuwansu, babu albashi, ba nagartaccen bi'a ta aiki, amma yanzu duk mun taru ne domin jinjina ga abin da watan product ɗinsu, abin da suka samar. Ba a taɓa jin suna rigiman rashin albashi ko balle kira ko yajin aiki saboda ƙarin albashi ba. Allah ya saka masu da alkhairi. Waɗannan mahaddata da muke alfahari da su yau ba haka suka sauko daga sama ba. Wasu ne suka tsaya cikin yanayi mai wahala suka samar da su suka zama abin da muke alfahari da su a yau. A wannan taro na yau ya haɗu a lokaci ɗaya da taro irin shi na kafa babbar tsangaya ta Alƙur'ani mai girma a jihar Gombe, wanda da dama daga jagororinmu suna cikin halartar wannan taron a yanzu. Masu shiryawa, kamar masu shirya wannan taron, waɗanda dukansu shugabanninmu ne, malamanmu ne, har yanzu muna zama a gabansu don ɗaukan ilimi. Sun zaɓi a wancan taron na Gombe da wannan a cewa na zama mai jawabi a wannan taro, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓi a nan za mu kasance a yau. Kuma masu shirya wannan taro sun bani daman zaɓin maudu'in da zan yi magana a kai. Don haka nake so in yi ta'aliki na minti 2 ko 3 akan muhimmancin kulawa da makarantun Alƙur'ani mai girma. Idan aka ce muhimmancin kulawa da makarantun Alƙur'ani, kamar yadda aka saba, mafi yawan mutane hankalinsu yana tafiya wajen gwamnati. A makarantun Alƙur'ani tun da aka assasa su shekara 1400 da wani abu, ba su taɓa zama ƙarƙashin kulawan gwamnati kaɗai ba. Saboda haka ya wajaba mu sani gaba ɗayanmu, Wajibinmu ne mu tashi mu ba da gudunmuwanmu domin tabbatar da cewa makarantunmu na Alƙur'ani sun sami nagartan da ya wajaba, sun sami kulawan da ta wajaba. Abin da ake tuhuman mu da shi na yara suna yawon barace-barace da sauransu, matsala ce wacce kowannenmu yana da gudunmuwan da zai iya bayarwa domin magance ta. Saboda dole mu tashi mu ba da wannan gudunmuwar. Ni inda zan iya roƙa daga wannan wajen, da na roƙi mai girma gwamnan jihar Zamfara da mai girma gwamnan jihar Borno da su buɗe sabon tsari na waƙafi na tilas. Idan doka bata hana ba, muna da Revenue Mobilization Commissions na jihohi. Me yasa ba zai zama tsari duk mai shago, duk mai kanti, duk mai kamfani, duk ma'aikacin gwamnati akwai wani abu da ake cirewa daga abin da yake samu domin kulawa da ilimin addinin Musulunci, domin kulawa da musamman musamman a jiha irin Zamfara, wanda kowannenmu ya sani marayu, adadin mata wanda suka rasa mazansu, adadin marayu, adadin makarantun da dole ta sa an kulle su. Wani lokaci an taɓa sanar da ni cewa fiye da makarantar Alƙur'ani 10,000 a mantika ɗaya na ƙasan Borno a dalilin insurgency aka rufe su, wanda kuma makarantun nan mun sani babu makarantar da za ka je cikin makarantun nan baka sami ɗalibin ilimi daga Zamfara ko Sokoto ko Kano ko Jigawa. Watan 'ya'yanmu ne mutanen wannan jihohin aka rufo makarantun da suke karatu a can, kuma a nan ƙila wasu wurare insurgency ya hana damar da za su samu su ci gaba da karatu. So ya wajaba mu ga me za mu yi domin samar da nagartaccen waƙafi na tilas domin ɗaukakan ilimin addini, domin tallafa wa gajiyayyu da masu rauni a cikin al'umma. Muna da labarin irin ƙoƙarin da gwamnatin wannan jiha ta yi a watan gwamna, zaɓaɓɓen gwamna na farko, a Sanata Ahmad Sani Yarima. An ce akwai lokacin da suka yi ƙoƙarin samar da tsari na biyan malaman makarantun Alƙur'ani, amma abin da ya riƙa faruwa lokacin, idan sun yi budget za su biya malamai 100 a wannan watan, idan wata ta zo ta gaba sai makarantun su zama 150, wata ta sama sai su koma 300. To ita kuma gwamnati tana aiki da budget ne, saboda haka abin ya gagara. Wannan shine wajibin gwamnati, ita ma ta tsaya ta yi abin da ya wajaba a kanta wajen regulating na waɗannan makarantu, kamar yadda mai girma shugaban taro ya yi ishara zuwa ga ƙoƙarin da suke yi akan wannan domin tabbatar da nagartan makarantun. Ba kowa ya ga dama kawai zai je don ya yi karatu babu certification, ba wanda ya masa ijaza, kawai zai zo ya buɗe tasa tsangayan ya ce shi ma ya zama malamin Alƙur'ani, shi ma a kula da shi ko a kula da makarantarsa ba tare da sanin me yake karantarwa ba. Malamai, musamman wannan Center for Quranic Studies da ire-iren su da muke da su, me kuke yi wajen samar da nagartaccen manhaja, manhajan da ya dace da zamani, manhajar da ta dace da zamanin da muke ciki? Almajirin Alkur'ani ba wanda ya ce ba zai iya zama expert na modern technologies ba, ba wanda ya ce ba zai iya artificial intelligence ba, ba wanda ya ce ba zai iya coding ba, ba wanda ya ce ba zai iya ayyukan da ake yi da hannu, wato ilmoma wanda ake tsabbaka su da hannu ba na technology na zamani. Me kuke yi domin ganin kun shigar da waɗannan abubuwan cikin manhajan ɗaliban makarantun Alƙur'anin nan domin su fito daga makarantun suna masu amfani ga al'ummansu? Domin kamar yadda muka sani, zamanin dogara da hannu ya wuce. Idan ɗalibi ya haddace Alƙur'ani ya zama gangaren, matukan bai iya ɗaya daga cikin ilmoman zamani ba, to in ya fita In ba karantar da Alƙur'ani zai yi ba, to sai dai ya je ya sami sana'an da zai ci abinci da hannunsa. Sana'o'in ci abinci da hannu kuma suna cikin mafi rauni, mafi ƙanƙantan sana'o'i. Shi yasa ya zama ba baƙon abu ba ka sami alaramma na yankan farce, ko ka sami alaramma na gyaran takalmi a bariki. Don mene? Don shi Alƙur'ani ya iya. Kuma ba laifinsa ba ne, laifin tsari ne, laifin wanda ya wajaba su tsawwara manhaja ne ya dace da zamani, ba su tsawwara wannan manhaja ba. Saboda haka akwai ƙalubale mai girma a gaban al'umma gaba ɗaya, tun daga jagorori na siyasa zuwa attajirai masu hali duk ƙasashen duniya. Jami'atul Azhar da muke je, Jami'atul Qarawiyyin da muke je, Jami'atul Zaituna, wanda su waɗannan jami'o'i su ne farkon jami'o'i da aka samar a tarihin ɗan adam a duniya gaba ɗaya, banda su da duk sauran jami'o'in da ake kai, har jami'an Oxford ta Ingila da Cambridge ta America, tana dogara ne mafi yawa akan waƙafi, watan akan endowment, akan wani dukiya da wasu suke bayarwa domin tallafi ga wannan tsarin. Ilimin addini tun da aka fara shi a tarihi bai taɓa dogara da kansa ba. Kullum ilimin addini yana dogara ne da masu hali wanda suke son wannan ilimin ya ci gaba, suke son ɗaukakansa, suke tsayawa su ga sun tallafa masa, sun ɗauki nauyin shi ya ci gaba da tafiya. Jami'an Azhar yanzu jami'a ce da tana da colleges ɗaruruwa a sassan duniya, tana da abin da za mu iya kira ma jami'o'i, amma har yanzu akan endowment take dogara. Saboda haka lallai wajibi ne al'umma ta duba ƙarƙashin jagoranci, kuma kada wani ya zo ya ce min hadisi ya ce laisa fil mali haqqun siwa az-zakat. Wannan mas'ala ce ta imama. Idan kuma abu mas'ala ce ta imama, gwamna ko shugaban ƙasa yana da cikakken 'yanci a musulunce ya duba ya ga me ya fi dacewa da maslahan al'umma a wannan hali da ake ciki, a zo wa al'umma da abin da ya dace da su gwargwadonsu. Don haka tsarin waƙafi na tilas yana daga cikin halli, wato mafita wanda ba mu da wata mafita ban da shi. Mun ji yadda mai girma gwamna kuma qata'at jahizatu qawla kulli khatibi, mai girma shugaban taro, gwamnan jihar Borno, ya gaya mana halin da tattalin arziki yake ciki, kuma ya ce ba wanda ya sani sai wanda yake ciki. Mu me yasa da karo-karo? Al'umman garin Calcutta an ce sun taɓa samar da wani tsari na cikin hannun shinkafa. Sun ga matsaloli ya yawa, ya za su magance? Suka ce to tunda kowa na cin abinci, to kowa ya zo girki ya ɗibi cikin hannu ɗaya na shinkafa ya aje. Wannan waƙafi ne na al'umman gari. Kafin shekara 10 sai da wannan al'umman suka zama gwamnati tana zuwa wajen su rancen kayan abinci saboda yawan abin da suke da shi, ƙila ma da wasu dukiya. A ƙasan America akwai wasu al'umma wanda yanzu haka sukan zaɓi rana ɗaya a wata su yi azumi, su yi azumi. Amma ya suke azuminsu? Yanda suke azumi shine abin da ya kamata su ci a ranan, kuɗin da za su kashe na abinci na wannan ranan, suna ɗaukan shi su bayar gudunmuwa akan tsarin wani project da aka sa a gaba ana so a yi, sai kowa ya ba da kuɗin abincinsa, sai ya azumi na ranan, sai ya ba da kuɗin abinci. Na san ba ku buƙatar rantsuwa, al'umman Zamfara halin da suke ciki, halin da muke ciki, ya kai mu riƙa azumi duk sati, muna ɗaukan abin da za mu ci, muna bayar da shi don hidima ga 'yan uwanmu wanda aka sharrada su, aka hana su noma a gonakinsu, aka hana su daman sana'o'insu, da wanda aka shahadantar da masu nemo masu abin da za su ci, mu kula da su. Kuma wallahi babu wata hanya da za mu sami tausayi da jinƙan Allah subhanahu wa ta'ala sai ta hanyar jinƙan waɗannan bayin Allah.
Sai Imamul Bukhari ya ruwaita hadisi mu'allaq a cikin sahihinsa bi sighatil jazmi, hadisin Ammar ibnu Yasir, ya ce wanda Allah ya azurta da abu uku, to ya tara imani gaba ɗaya. Man jama'a thalathun, man jama'ahunna jama'al imana kullahu: al-insaf min nafsika, wa bazlu salami lil alami, wal infaqu min al iqtar. Yace abubuwa uku wanda duk Allah ya sa ya haɗa su, ya haɗa imani gaba ɗayansa. Na farko, adalci. Kai wa kanka adalci, kai wa sauran mutane adalci. Kana son su, ba ka son su, adalci haƙƙin su ne da Allah ya tilasta maka. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ai wa kowa adalci, na farko. Na biyu, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi, bainan nasi, annasi. Allah bai ce bainal mu'minina ko bainal muslimina, a bainan nasi, an tahkumu bil adl. Na biyu, ya ce ka yaɗa zaman lafiya tsakanin dukkan halitta, ka yaɗa zaman lafiya tsakanin dukkan halittan Allah, bazlu salami lil alami, da dukkan halitta ka zama tsakaninka da su salamun salamun, musulminsu da wanda ba musulminsu ba. Na ƙarshe, wanda shine mahallu shahid, ya ce ciyarwa a cikin halin matsanancin talauci. Kana cikin matsanancin talauci, amma duk da haka ka ɗauka ka bayar da wani abu daga cikin abin da kake da shi, komin ƙanƙantansa. Mun ga yanda wannan ya gadarwa da dama daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aljanna. Wannan abubuwan ba muna karanta su bane don mu girmama, mu yi mamakin azaman musulunci, muna karanta su ne don mu aikata su. Wannan abin da zan ƙarasa magana da shi saƙo ne zuwa gare mu gaba ɗaya, musamman ma'abuta Alƙur'ani. Daga cikin abin da ya mai da al'umma koma baya, ba mu karatun Alƙur'ani a manhajin magabata. Magabata sahabbai, in ji Abu Abdurrahman As-Sulami, ya ce malamanmu da suke karantar da mu Alƙur'ani, irin su Sayyidina Usman ibnu Affan da su Sayyidina Abdullahi ibnu Mas'ud, ya ce sun ce mana yanda suke karatu wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shine suna ɗaukan ayoyi ne kaɗan, kamar aya 10. Idan suka ɗauki aya 10, sai su je su zauna sai sun haddace. Bayan haddacewa, sai su zauna sai sun aikata. Sai wannan ayoyi 10 ya koma masu halaye, ya koma ɗabi'ansu, ya koma aikinsu, sannan su yadda sun iya wannan ayoyi 10. Matukan bai zama halinsu ba, bai zama ɗabi'ansu ba, a wajensu ba su haddace ba. Idan suka iya, sai su nemi ƙari. Shi yasa lokacin da za su haddace Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zama masu halaye. Allah ya ba mu ikon tabbakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
التكبير، التكبير. Your Excellencies, mun saurari Shehun Malami, the State Executive Governor and the Chairman of the occasion, Governor of Borno State, to invite His Royal Highness Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin El-Kanemi, Shehu of Borno. El-Kanemi is a very influential Islamic leader who contributed immensely in the development of Islam, not only in Nigeria, but in the West Africa in general. His Excellency the State Deputy Governor was last month in Borno, based on the directives of His Excellency the State Governor, to invite the Shehu of Borno and the Executive Governor of Borno State to attend this very all-important occasion.
And Alhamdulillah, Alhamdulillah, the Executive Governor and the Shehu of Borno are today in our midst. I have the honor to give the podium to His Royal Highness. Your Royal Highness, sir.
أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Praise be to Allah, the Lord of the universe, the Beneficent and the Merciful, King of the Last Judgment Day. It's you that we worship, and it's from you that we seek help. Guide us to the right way, the way of the people you agree with, not of those people who go astray, and not of those people who misled us. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. آمين. The chief host, His Excellency, Honorable Dr. Bello Mohammed, MON, Matawallen Maradun, Yatiman Sokoto, the Executive Governor of Zamfara State. Chairman of the occasion, His Excellency, Professor Babagana Umara Zulum, MNI, FNSE, CON, the Executive Governor of Borno State. His Excellency, Senator Hassan Mohammed Gusau, Jarman Gusau, Deputy Governor, Zamfara State, and Chairman, Local Organizing Committee. Right Honorable Speaker of Zamfara State House of Assembly, and Right Honorable Members of the House of Assembly. His Excellency, former Governor of Zamfara State, Alhaji Ahmed Sani Yerima Bakura, Secretary to the State Government, Head of Service, Chief of Staff.
نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
التكبير! التكبير! Muna roƙon Allah ya saka da alheri. To, the chairman of the occasion, His Excellency the Governor of Borno State, with your kind permission, I now have the singular honor and privilege to formally invite His Excellency, the Governor of Zamfara State, the peacemaker of the time, Honorable Dr. Bello Muhammad MON, Matawallen Maradun, Ɗan Madamin Mafara, Sarkin Kudun Bwari, Tafidan Kwali, Sardaunan Gwagwalada, Ɗan Galadiman Azbinawa na Nijar, Dagacin Zangon Gumasi, the most Khadimul Quran of the time, Honorable Dr. Bello Muhammad MON, In order to formally deliver his address and the same time declare the opening ceremony of the 37th edition of the National Quranic Recitation Competition holding in Gusau, the capital of Zamfara State. Your Excellency, sir.
ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أأنت للناس اتخذوني وأمي
Your Excellency, my twin brother,
دون
the Governor of Borno State,
قال سبحانك قال سبحانك ما
Professor Babagana Umar Zulum,
أن أقول ما ليس
and the chairman of this occasion.
كنت قلته
Your Excellency, the Governor of Maradi, Alhaji Abubakar Shuaibu,
يعلم ما في
and his colleague, the Excellency, the Governor of Zinder,
علام الغيوب.
His Excellency Lawal Ahmadu Madugu,
ما قلت لهم إلا
Your Excellency, the State Deputy Governor,
أن اعبدوا الله
Distinguished Senator Hassan Mohammed Nasiha, Jarman Gusau,
اعبدوا الله ربي
Your Excellency, the First Lady of Zamfara State, Hajiya Aishatu Bello Muhammad Matawalle,
شهيدا ما دمت
the wife of Deputy Governor Hajiya Zumai Hassan Nasiha,
ما توفيتني كنت
His Excellency,
أنت الرقيب
our mentor, our leader, the former Executive Governor of Zamfara State, Distinguished Senator Ahmed Rufai Sani Yariman Bakura.
تعذبهم فإنهم عبادك. وإذ قال الله يا
Your Excellency, the former Deputy Governor of Zamfara State,
أنت قلت للناس
Mukhtar Ahmad Anka, Amala Ibrahim Wakala Muhammad,
أنت قلت للناس اتخذوني وأمي
the Chief Judge of Zamfara State and the Grand Kadi, Right Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly,
قال سبحانك ما يكون لي
Royal Father of the Day, the Shehu of Borno, Alhaji Abubakar Ibn Umar Garba Ali Amin Al Kanem,
كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في
the Secretary to the State Government and the Head of Service,
أعلم ما في نفسك.
the Vice Chancellor of Usman Danfodio University, Sokoto, was presented here, the guest speaker, Professor Ibrahim Ahmad Maqari, the Chief Imam of Abuja and Chief Imam of Maradi, the Chief Judge of Maradi, Republic of Niger, Royal Fathers here present, especially the Chief, the Chairman Council of Chiefs Zamfara State, in person of His Royal Highness, the Emir of Anka, and the other Royal Fathers here present. Honorable Commissioners and Special Advisors, Permanent Secretaries and Director Generals, Head of Extra-Ministerial Department here present, the Chairman Council, the Chairman UCC and his members here present, distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful.
May the peace and blessing of Allah subhanahu wa ta'ala be upon our noble Muhammad, the seal of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family, companion, and all those who follow his teaching till the day of judgment. All praise be to Allah who made it possible for us to gather here today to witness the historical event of the opening ceremony of the 37th editions of the National Quran Recitation Competition of the year 1444 AH. We thank Him for granting us and blessing us with the opportunity to gather here to promote the correct recitation of His revelation to mankind, the Quran. I would like to thank each and every one of you for taking his time to be here with us here in Gusau and supporting this important competition in one way or another. I also warmly welcome our eminent guests from all walks of life who have honored our invitation to attend the opening ceremony of this competition. Similarly, I extend a warm welcome to the judges who have generously volunteered their time and expertise to participate in this event. Yours is indeed a critical, critical responsibility, as you are the ones to evaluate the performance of the competitors and to decide the winner. Your invaluable contribution is greatly appreciated. I wish to commend the effort of the organizers of this competition, the Center for Islamic Studies, Usman Danfodio University, Sokoto, for consistently organizing the annual National Quranic Recitation Competition since 1986, when the first edition was held in Sokoto State. As you all know, Quran is the word of Allah, revealed to Prophet Muhammad, peace be upon him, over 1,400 years ago. It is a book of guidance, wisdom, and mercy, and it is the source of inspiration and strength for millions of Muslims around the world. Distinguished guests, judges, and participants in the competition, the National Quran Recitation Competition is a special activity that brings together distinguished reciters from across the country to showcase their mastery of the Holy Quran. It is a celebration of the beautiful and the beauty and the powers of sacred text which was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam over 1,400 years ago. It is also an opportunity for us to come together as a community and honor its teachings. Over the course of the next 10 days, our distinguished panel of the judges will listen to the recitation of the competitors and select best reciters in various categories. These talented individuals will be recognized and rewarded for their hard work and dedication to the Quran. The overall best will eventually represent Nigeria at the international competition. It is important we keep in mind that this competition is not just about winning or losing. It is about coming together as a community of believers in the teaching of the glorious Quran and strengthening our connection to Allah subhanahu wa ta'ala. It is about reminding ourselves of the importance of this sacred text in our lives and the guidance it offers us. Let us therefore take this opportunity to ponder the sublime teachings of the Quran and strive to incorporate them into our daily lives. Let this event be a wake-up call for us. Remember to recite the Quran regularly and to seek its guidance in all matters of our lives. Ladies and gentlemen, Your Excellencies, it can be recalled that Zamfara State hosted the competition for the first time 20 years ago. In 2002, it was also hosted the event in 2013. As the pioneer of Sharia implementation in the country, Zamfara State feels honored to be graciously accorded the privilege to host this august occasion once again. As a Muslim, this event is part of the strategies of ensuring that our youth and indeed the entire Muslim Ummah remains steadfast in following Allah's injunctions, That Muslims should recite the Holy Quran correctly. Our Grand Sheikhs, esteemed scholars, brothers and sisters in Islam, I believe we have every cause to rejoice in this event, considering the religious importance of reciting the Holy Quran and propagating its teachings. The memorization of the glorious Quran is a revered and esteemed calling right from the beginning of the message of Islam, as brought by the Holy Prophet Muhammad, peace and blessing of Allah be upon him. Ladies and gentlemen, Zamfara State Government will therefore continue to champion this noble cause, inshallah. At this point, I would like to thank all the government agencies, people and groups who give all they could to make this occasion as reality, to ensure that we accomplish the enviable feat of seeing peaceful and successful conduct of this event. I enjoin you to continue to work together to make another history for our state. Your Excellency, in view of the enormous importance we attach to this competition, we have made elaborate arrangements to ensure the joy and welfare of contestants, officials, and invited guests. We appointed a higher-powered local organizing committee headed by the State Deputy Governor, Senator Hassan Mohammed Nasiha. I call on the contestants to conduct themselves properly and respect the rules and regulations guiding the conduct of this competition, keeping in mind that at the end of the entire competitions, winners must emerge. Those that are not declared winners of first position on all categories of the competition shall not consider themselves losers. In the Quranic recitation contest, there is neither victor nor vanquished, as everyone will be rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. We will keep in mind that all we are doing in this part of the effort is to win the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. I wish to remind the judges and you were chosen to occupy this position exclusively based on your competence, considering your vast experience, skills, and accomplishment in discharging the task assigned to you. I urge you to fear Allah subhanahu wa ta'ala. Furthermore, I wish to call on the entire good people of Zamfara State to live up to their age-long history of warm hospitality by showing care and affection to our valued guests. Let us show our known and legendary brotherhood and kindness to our guests. Distinguished guests, brothers and sisters in Islam, I wish participants of the contest, officials, and other stakeholders successful conduct of a competition. I look forward with keen interest to our convergence in the coming 10 days, that is on Saturday, 24th December, to witness the closing ceremony of this competition and to see the contestants that will do their state proud by winning the top spot and prize in Islam. Finally, it is my singular honor and privilege to declare the 37th Annual National Quran Recitation Competition open. I wish all of you an enjoyable stay in Zamfara State. May Allah bless us all and may the event be resounding success to all of us. Thank you and wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Your Excellency, muna godiya da wannan ɗaukar nauyin musabaka da aka yi karo 37, kuma muna fatan 'yan takara za su zauna lafiya su samu karamcin da duk agajin mutanen jihar Zamfara. Mai girma gwamna, gwamna na da masarautu kusan 23, daga ciki akwai Magayaƙin Zamfara, Shatiman Daular Islamiyya, garkuwar matasa Yafa, garkuwar Islamiyya, Obatara Ile Odu'a of Ile Ife, Ikaru Adedayemi Obarusa. Da wannan muka zo ƙarshen wannan taro, da wannan zan gayyata mai girma alƙalin alƙalai na jihar Zamfara, Dr. Ɗahiru Muhammad Gusau, domin ya Zamfara, da sanga Sanata Hassan Muhammad Nasara, da kuma babban shugaban kwamitin gyara wurin taro, a tsohon shugaban jam'iyya Alhaji Lawal ‘Yan Leman Gwamnan Ƙaura da sakatarensa Abubakar Hassan Gusau. Muna godiya da irin yadda aka yi taro lafiya lau kuma ba tare da wani kace nace ba. Gwamnan Ƙaura, muna godiya ƙwarai da tsarinka. Za a ci gaba da wannan tsarin insha Allah. Mun ga ba hayaniya, ba kowa sama. Muna godiya, gwamnan Ƙaura. Sakatare da Abubakar Gusau. Ta ga gidan da ta da addu'a.
Domin salatu ga Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Za a soma karatu ƙarfe 4 a wurin mata a Bama Lake, na mata, na maza. No. Ba, na mata, na maza jeji sakatariya za a yi, na mata Wahai. Muna godiya, Jita kan za su ba da ruwa har a gama kamfen na mai daraja gwamna.
اعبدوا الله، أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.